Turƙashi. Kalaman Naziru Sarkin Waƙa ga 'yan fim ya sa Nafisat Abdullahi ta yi tsokaci.
Mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye.
Kamar yadda kuka sani, a kwana biyun nan ne ake tattauna batu akan magana da Naziru Sarkin Waƙa ya yi ga 'yan fim, wanda take ɗauke da tonon asiri ko kuma cin mutuncin masana'antar.
Yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi, dan Allah dan Annabi, ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba? Su tashi aiki a ɗau 2,000, 1,000, ko a ce musu za a kira su. Habba, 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 ittaqillah, mu ji tsoron.
Sai dai bayan wallafar wannan bidiyon nasa mai ɗauke da kalamai masu kama da barin zance, sai wasu daga cikin jarumai, daraktoci da kuma furodusoshi suke ta masa martani akan wannan kalamai nasa, yadda ta kai ga abin ya zamto ana ta tattaunawa akan sa a kafafen sada zumunta. Sai dai baya ga lafawar rigimar, sai kuma yau jaruma Nafisat Abdullahi, wanda ta yi murabus a cikin shirin fim ɗin Labarina, ta wallafa wani gajeren bayani a shafinta na Instagram kamar haka. Da farko jarumar wannan wasiƙa ta wallafa shafinta na Instagram da harshen Turanci, sannan a ƙasar wasiƙar sai ta yi wani gajeren bayani da harshen Hausa kamar haka. A kowane profession kawai matsaloli daban-daban mutane ke fuskanta, akwai masu cuta, akwai kuma waɗanda ake cutarwa. Zantuka da Naziru Ahmad ya yi serious allegation ne da ba a ɗaukan su da sanyi a ko'ina, a ciki har da sexual assault, wanda shine dalilin da ya sa na sa kaina a ciki abin da bai shafe ni ba. Amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faɗa, ya shafe ni tunda ni mace ce. Idan abin da yake faɗa gaskiya ne, kuma yana da hujjoji da kuma shaidu, ina cikin mutanen da suke so su san waye masu yin hakan. Tunda ya faɗa a duniya cewa ga abin da ake yi, to ƙarshen adalci wanda aka zalunta shine mu san waye kuma mu ɗauki mataki a kansu. Don a cikin laws ɗinmu na ƙasar nan da kuma film industry, babu inda aka ce ki yi zina da wani sannan kuma ya saka ki a fim. Wannan babban al'amari ne da ya kamata a yi hukunci a kansa. Daga ƙarshe kuma, duk macen da ta san ta taɓa bayar da kanta an yi zina da ita sannan an saka ta a fim, ta fito ta yi faɗa a kan damarta sannan kuma ta bayyana wa duniya waye, domin idan ba a yi haka ba, ba za a tabbatar da gyara ba. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da jarumar Kannywood Nafisat Abdullahi ta wallafa a shafinta na Instagram bayan wallafar bidiyon Naziru Sarkin Waƙa mai cike da tonon asiri ko kuma cin mutunci. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashenmu na tsokaci akan kalamanta. A wani ɓangaren kuma, bayyanar bidiyon Umma Shehu tana tallar kayan mata ya janyo abin cece-kuce a kafafen sada zumunta, yadda ta kai ga mai magana Datti Asalafi ya tofa albarkacin bakinsa akan lamarin.
Wannan da kuke ganin shi sunan shi Daɗi. Gaba ɗaya sunansa kenan Daɗi. Ya rikice mana mazajen ku, don yanzu babu abin da za ku yi ku samu mazajen ku sai dai ku gyara gaban ku. Wannan shi ne. Wannan kuma in ka using ɗin shi kun gama gyare shi tas. Wannan kuma da kuke kallon shi, duk macen da ta yi fifinta a waje, ta ɗan yi runs ɗinta a waje, tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin, za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin. Wannan shi kaɗai ya isa gayya, za ki dawo virgin. Saboda ɗan biye-biyen nan dai sai dai kawai Allah ya shirya, amma ku dawo virgin dan Allah. Babu namijin da bai so ya ji ma budurwar shi ko matar da ya aura ya ji ta daidai. Duk namiji in ya yi aure yana so ya ji matar shi shi yayi this virgin ɗinta. Don haka wannan shine lokacin na sha'awa ne. Matsa shi kawai zaki, idan baki da sha'awa kawai ki matsa wannan, zaki samu sha'awa da izinin Allah. Allah na tuba, Allah kar ka tsine, in ya tsine za a lalace. Kun san sunan shi? Kaca kaca. Kaca kaca. Wayyo Allah na, wallahi duk wanda ta sha wannan abin sai ta canza pants, saboda gaskiya abu ne kai ba ku ji ma sunan shi ba.
Bayanin Datti Asalafi ya fara da cewa maganar Naziru Ahmad akan 'yan Hausa fim gaskiya ne. Shahararriyar jarumar Hausa fim wato Umma Shehu, a cikin wani bidiyo da take tallar maganin matsin gaba ga mata karuwai, ta tabbatar da cewa tabbas suna taɓa lalata. Ta Ce ɗan biye-biyen mazan nan sai dai kawai Allah ya shirya, amma tabbas suna taɓawa, shi yasa take tallata musu wannan maganin domin su matse gabansu don su yi mazan da za su aura ha'inci bayan abokan hulɗarsu na banza sun fafike gabansu kafin su yi aure. Maza, kun ji da bayani daga gurin shahararriyar Hausa fim, tana ba da lakanin yadda za a hince ku idan kun auri karuwai ba tare da kun sani ba. Allura za ta tono garma, sannan a hankali za mu ci gaba da kafa musu hujja da abin da bakunan suke furtawa. Sannan bayani Datta Asalafi ya rufe da cewa, amma ku tambaya mana Umma Shehu, me yasa maganin bai yi tasiri a gabanta ba, bai taimaka mata wajen mallakar mijinta ba, har ta kasa zaman aure ta fito yawon fim? Jaruma Umma Shehu, sannu da ƙoƙari. Wannan shine tsokacin mai magana Datta Asalafi bayan wallafar wannan bidiyo na Naziru Sarkin Waƙa da kuma cin karo da bidiyon Umma Shehu tana tallar kayan mata. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashinmu na tsokaci akan kalamansa. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai ba ɓacin rai haka nake. Wannan magana ta Ladini yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana, gaskiyan magana, gaskiyan magana, 'yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu, babu. Yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi, dan Allah dan Annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba? Su tashi aiki a ɗau 2,000, 1,000, ko a ce musu za a kira su. Habba, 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 ittaqillah. Mu ji tsoron Allah man, kun san ana
Ai ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shooting, wallahi 2,000 aka ban. Ni dai haifaffiyar Katsina ce, amma duk wata ma'amala tawa a Kano nake yin ta, saboda tun ina karama ne aure a Kano. Allah ya kawo ni zama a Kano, aka hayayyafa, yanzu ana da jikoki. Eh to, an ɗan taɓa karatu, amma dai gaskiya babu yawa. Kin san da hana yara ake su karatu, sai a rinka kunshe mu. To daga baya dai a cikin ikon Allah, mijin da na aura sai ya ɗan sa ni.